أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirri na samu manyan kuɗaɗe. Idan ya zamanto cewa kana so ka samu kuɗaɗe manya-manya, da Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Yalla harkokin sana'a kake yi, ko kana karɓar kwangila, ko harkokinka ya tsaya, kana so harkokinka ya ci gaba da gudana yadda kake so, da Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Wannan sirrin shine sirri na samu manya-manyan kuɗaɗe. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: ana yin nafila raka'a 12. Ana yin nafila raka'a 12. A kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya. Idan aka karanta Fatiha kafa ɗaya, sai a karanta wannan aya: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Yana cikin Suratu Nuhu, wato aya ta 10 da na 11 da na 12. Na'am, ana karanta kafa bakwai. Idan ka karanta kafa bakwai, sai ka yi ruku'i, ka yi sujada, ka kara tara, sai ka kara tashi raka ta biyu. Shi ma haka zaka karanta bayan Fatiha: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Kafa bakwai. Idan ka yi ruku'i, sujada, sai ka yi zama tayya na farko. Idan ka yi sallama, sai ka karanta, sai ka yi wuridin istighfari, wato astaghfirullah, astaghfirullah, za ka yi kafa 1000. Astaghfirullah kafa 1000. Idan ka gama, sai ka daga hannunka sama, sai ka yi roƙo, ka roƙi abin da kake so a wajen Allah, sai ka shafa, sannan sai ka miƙe raka ta uku. A raka ta uku, kamar yadda ka yi raka ta farko bayan Fatiha, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Kafa bakwai. Idan ka yi ruku'i, sujada, sai ka miƙe kafa ta huɗu, haka za ka kara karanta bayan Fatiha فقلت استغفروا ربكم zuwa ƙarshe. Haka za ka ringa yi har sai ka yi nafila raka 12. Amma bayan sallama kowace, sai ka karanta, sai ka yi wuridin istighfari, wato astaghfirullah, astaghfirullah kafa 1000. In ka gama, ka daga hannu, ka roƙo abin da kake so a wajen Allah. Kaga istighfari zai tashi kafa 6000 kenan. Idan ka gama da baki ɗayan, ka yi addu'a, sai ka tashi, sai gobe. Haka za ka ringa yi har kwana 12. Wannan aikin ana yin shi ne bayan sallar isha. Abin da ya fara daga bayan sallar isha har zuwa kafin a kira a salatu asuba. Za ka iya yin shi bayan sallar asuba, za ka iya yin shi ƙarfe 12 dare, ko ƙarfe 1, ko ƙarfe 2, ko 3. Ina fata an gane. Haka za ka ringa yin wannan aikin har kwana 12. Idan ka gama kwana 12, sai ka samu abin sadaka, sai ka yi sadaka, ko da kosai, ko da waina, ko da dabino. Idan ka yi sadaka, insha Allah ma kafin ma ka yi wannan aiki har kwana 12, sai ka fara samu canji a cikin rayuwarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya sa mana ijaba a cikinsa. Albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.